Danna mana subscribe kamar haka, kana ku dar ƙararrawa sanarwa, hakan na iya ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu kowane lokaci idan mun ɗora. Shi ne wanda ya fi kowanne, ya fi dukkan wani mutum wayewa a duniya, yayin da ya kasance Bature ne kuma ɗan ƙasar Jamus. In kuka lura da yanayin abubuwan da ke fuskanta a yanayin jikinsa, ya bubbuga dalmomi da kuma ƙarafu ne, ya ƙile jikinsa, ya fita daga siffar ɗan adam ya zama kamar dodo, yayin da ya kamantu ya siffantu da kuma abun bautansu. Shi ne wanda suka ɗauke shi a matsayin wanda ya fi kowa wayewa a duniya, ko da ko kana luɗu ko zina ko kuma 'yan maɗigo da dai sauransu, tare da kuma masu ƙwarewa a ɓangaren caca da duk wani abu na wayewar duniya, suka ce babu wanda ya kai wannan da kuke kallo. Domin kuwa ya samu taimakon wato likitoci wurin ƙara taimaka masa cire masa ƙafo guda biyu a tsakar ka kamar yadda kuke kallo. Hakan ne ya ba shi dama da kuma damammaki. Sun ba shi award sosai na Guinness. Wata tacacciyar giya ce wacce sai mutum ya yi babban al'amari ake iya ba shi kyautarta. Kuɗi baya iya sayanta, sai dai wato idan an karrama mutum akan iya ba shi. Kuma sun ɗaga shi a duniyar cewar babu wani wanda ya kai shi wayewa. Yayin da ya siffantu da abun bautansu kai tsaye, kuma suka ce shine wanda ya fi kowa wayewa a duniya. Allahu Akbar, Allah mai girma. Mu Musulunci abin da ya nuna mana shine duk mutumin da ya sauka daga cikin addinin Islama, rayuwar ɗan adam idan babu addinin Musulunci sai ya zama kamar dabba. Lura da kuma maganar, duba kuma da yanayinsa, wannan kwata-kwata ya fita daga cikin siffa da ta ɗan adam da za ka iya kalla ka sake sha'awan kalla. Ya fita daga surar ɗan adam. Musulunci haka yake da daɗi. Ku danna mana subscribe, kuma ku danna ƙararrawa, ku danna alamar like.